أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون، تجري من تحتها الأنهار، أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا، وعقبى الكافرين النار.
نعم، الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون، تجري من تحتها الأنهار، أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. A yan uwa, muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya sake dawo da mu wannan majalisi da muke karanta wannan ayoyin Alkur'ani mai girma. Da yau muna rana ta 14 ga wata na Ramadana, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447, wanda ya zama daidai da 3 ga watan 3 a miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Za mu tashi akan wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake sifanta a 'yan aljanna ko makoman duwan da suka yi kyakkyawan aiki a baya, ita ce aljanna. A wannan aya yana cewa matsalul jannati, sifan aljannan nan da ake ta magana a baya, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. To masalul jannati, sifan ita wannan aljannan nan, allati wa'ida almuttaqun, wanda aka yi wa masu tsoron Allah alkawarin nan, ai fi ma a naqussu alaikum, a cikin da muke muku kissa a wurare daban-daban. To ita wannan aljannan tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a cikinta. Eh, ƙoramu suna gudana a cikinta. Sai wata aya ta zo ta gaya mana wayannan ƙoramun guda huɗu ne. A cikin Suratul Qital tana cewa fiha anharu min ma'in ghairi asinin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharin min khamrin ladhatin lisharibin wa anharin min asalin musaffa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin aljanna akwai ƙoramu guda huɗu. Fiha anharu min ma'in ghairi asinin, akwai ainihin ƙoramu na ƙorama ta farko ruwa ne, shi wannan ruwan ba gurɓatacce ba ne, ma'ana fiya wata ne, babu ainihin wani abu da ya shige shi, babu ainihin a wani gurɓata tare da shi. To wannan ruwan yana gudana ƙarƙashin ƙasa, kana hangan komai da komai a cikin aljanna, ma'in ghairi asinin. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, akwai kuma ƙorama na ruwa na nono wanda ɗanɗanansa bai jirkita ba, ma'ana babu tsami a cikinsa, babu ainihin rashin daɗi a cikinsa. Saboda me? Saboda ba daga hantsa ya fito ba. Nonon duniya shi daga hantsa yake fitowa, to shi wannan ba daga hantsa ya fito ba, a ainihin daga ainihin min indillahi ne. To shi ne Allah yake cewa wannan nonon a min labanin lam taghayyar da abuhu, kai min labanin lam taghayyar da abuhu, ɗanɗanansa ainihin bai jirkita ba. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, ɗaya ƙoraman kuma ainihin giya ce, wannan giyan lazzatin lisharibina, abin daɗi ne ga masu sha, duk mai sha, ma'ana ba irin giyan duniya ba da ake sha ana ɓata rai, ba irin giyan duniya ba da ake sha ana ainihin ƙarni ko ana ainihin wari, in mutum ya zo kusa ka ji ainihin yana ƙarnin giya. To.
To ba irin wannan giyan ba ne, a ita wannan giyan lazzatul lisharibina ne, mai daɗi ne ainihin gaba shanta. Ɗaya ƙorama ta hudun kuma Allah ya ce wa anharun min asalin musaffa, ƙoraman ta ainihin zuma ne wasu ke ainihin farar saƙa tsantsa, wanda babu wani abu ainihin ita ma da ya gurɓace ta. Saboda mai? Saboda ita ma ba kashin wata dabba ba ne, saɓanin zuman duniya kashi ne ainihin na wata dabba. Saboda haka to Allah ya ce wa'annan su ne ƙoramu da a ainihin Allah subhanahu wataala ya saka a cikin ita wannan aljanna din. Aljanna wani wuri ne ainihin mai daɗi wanda Allah subhanahu wataala ya tanadawa ainihin muminai in wahalar da aka sha a duniya, ainihin sai a je aljanna ainihin a huta. Yanzu kamar dai mutum ya je gona ya sha aikin gona, ya yi wahala, ya dawo gida. To idan ya dawo gida, dan hutawan da zai dan kishin gida, ya dan ci abinci, watakila ya dan yi bacci da sauransu. To haka Allah ya tanadi aljanna. Daman duniya Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabadin, Allah ya halicci dan adam a cikin wahala. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Allah zai sauko da ku a ainihin duniya, kai Annabi Adamu da kai da ainihin Hawwa'u, ba dan komai ba dan ku zo ainihin ku wahala. Saboda haka duniya gaba ɗayanta ainihin wahala ce. Saboda haka daga wannan sai wannan, da rashin kwanciyar hankali da ainihin abubuwa daban-daban. To saboda haka to in aka je lahira, to nan ne inda Allah subhanahu ta'ala ke cewa bayan ya jera daɗin lahiran aljannan, sai ke cewa nuzulan min ghafurir rahim. Wannan tanadi ne na masauki wanda ghafurir rahim, Allah mai gafara mai rahama, ya muku wannan ainihin gara ta ainihin masaukin baki. Saboda haka aljanna wurin ainihin hutawa ne. Shi yasa idan ka je suratul Insani, Allah subhanahu ta'ala yana sifanta daɗin aljanna da yawa a cikin wannan sura. Yana cewa innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura, aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira, yufuna bin nazri wa yakafuna yawman kana sharruhu mustatira, wa yut'imuna dama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqiyahum nadratan wa surura وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا، متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا، ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا، ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا، ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا، عينا فيها تسمى سلسبيلا، ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا، وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقيهم ربهم شرابا طهورا، إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. Allah subhanahu wa ta'ala ya jera ni'imomi da mulki irin na aljanna, yake cewa lalle innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura. Dan aljanna idan ya shiga aljanna, Allah ya ce za a sha abin sha wanda abin da aka hada ingredient na wannan abin sha din kana mizajuha, Allah ya ce kafura, kafur ne. Kafur ɗin nan duk abin da ake gaya mana aljanna nan ba irin na duniya ba ne. Kawai wai don hankalin mu ya dan gane, tunda a duniya akwai kafur, to hankalinka ya dan gane. To shi sa Allah yake cewa ya kana mizajuha kafura. Amma in ba haka ba, ita aljanna ainihin a cikin ta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, a cikin ta akwai abin da ido bai taba gani ba, ainihin kunne bai taba jin labarinsa ba, zuciyar dan adam ba taba tunanin ma wannan abin jin daɗin ba. Saboda shi dan adam Allah ya halicce shi ne, duk abin da ka ga ya gane shi to ya taba saninsa ne ko ya taba ganin misalinsa. Amma in ba haka ba, kwata-kwata ba zai iya sanin abin da yake faruwa ba. To saboda haka ma la ainu ra'at wala udhun sami'at wala qadar ala qalbi bashari qattu. Saboda haka Allah ya ce akwai aljanna. To irin wannan kafur din ba irin wanda muka saba gani ba ne. Kana mizajuha kafura, ainihin fiha tusamma salsabila, kana mizajuha kafura, ainihin shi wa ibadallahi yufajjiruna tafjira. Akwai ainihin a korama da bayin Allah za su sha a cikin aljanna, wanda ake kwararar koraman nan tana ainihin kwarara. Allah ya ce to duk wanda ya samu shiga aljanna, akwai zafi da komai a kiyama, Allah ya ce to fawqihum Allahu sharra zalika al-yawm wa laqihum nadratan wa surura. Duk wanda ya shiga aljanna, Allah ya kiyaye shi daga wahalhalun duniya, ya kiyaye shi daga wahalhalun lahira. Saboda haka abin da za su gamu a wannan wurin ni'ima ce kawai da farin ciki, nadratan wa surura. Allah ya ce wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Saboda haƙurin da suka yi a duniya, kamar yadda Allah ya faɗi a nan aya da muka fita, salamun alaikum bima sabartum falima uqbad dar. To a san ma ya ce wa jazahum bima sabaru, saboda haƙurin da aka yi a duniya. Saboda haka Allah ya ce sai muka saka musu jannatan wa harira, za aljanna da kuma rigan alharir da za su dinga sawa, wanda aka haramta musu sakawa a duniya. Suka yi haƙuri ba su saka ba. Allah ya haramta wa maza saka rigan alharir a nan duniya, saboda haka suka yi haƙuri kuma ba su saka ba. To Allah ya ce to a lahiran jannatan wa harira, za a ba su aljanna da alharir a saka. Saboda abin da Allah ya sa yake cewa bima sabaru, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa hufatul jannatu bil makarih wa hufatul naru bi shahawati, ko hufatul naru bi shahawati wa hufatul jannatu bil makarih. An kewaye aljanna da abun da rai baya so. In dai kaga mutum ya shiga aljanna, to sai da dinga bin abun da rai bata so, abun da nafsin nan bata so, sai da mutum ya dinga binta, yana binta, yana bin abun da rai baya so, to da haka zai samu aljanna. Ita kuma a wuta an kewaye ta da shahawa, duk abin da rai yake so, to ita wuta da shi aka kewaye. Duk wanda kaga ya je wuta, to ya dinga bin sha'awar ransa ne, yana bi, yana bi, yana bi har ainihin a kai shi wuta. Allah ya kiyaye. Saboda haka to Allah yake cewa wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira muttaqina fiha alal ara'iki. Yan aljanna idan suka shiga aljanna, Allah ya ce za su shingida akan ainihin al'ara'iki, irin gadaje, ba gadon kwanciya a yi bacci ba, a irin gado na mulki ko irin gado da ake dan kwanta a dan kishingidan nan. Muttaqina fiha alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira, ba za su ga rana ba, ba za su ga ainihin tsananin sanyi ba, saboda aljanna a babu rana, babu ainihin sanyi. Rana an kawo mana ta a nan duniya ne saboda mu lissafa kwanaki, mu lissafa ainihin watanni, mu san yau Alhamis, yau Juma'a za mu yi ibadar sallah kaza, gobe ainihin Asabar za je in yi wani appointment ina mun sa Asabar, a yau ainihin wata ta zago na Ramadana, zan yi azumin watan Ramadana, wannan watan ya zo na babban sallah ya yi kwana 10, zan yi ainihin yanka, zan yi kaza. Don haka ne aka yi rana da wata. Shi yasa wata Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yas'alunaka anil ahilla, sai Allah ya ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. Sahabbai suna tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da jinjirin wata, sai Allah ya ba su amsa yake cewa ka gaya musu an yi wannan jinjirin watan dan mutane su gane lokacin abubuwansu da kuma lokacin aikin hajji. To a lahira babu wannan. Da haka Allah yake cewa la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadanatan alaihim zilaluha, inuwan aljanna kuma tana kusa da yan aljanna, zilaluha wa zulal qudufuha, abun tsinkanta kuma shi ma an yi kasa kasa da shi, inuwan yana kasa, abun tsinka yana kasa. In ka sa hannu zaka tsinka, ba sai ka nemo makata ba, ba sai ka hau ba, ba sai ka yi jifa ba kamar mai jifa zai ainihin tsinko ko mangoro a nan duniya. Kawai duk lokacin da kai niyya, in a kwance ne daidai kayanka inda zaka tsinka, daidai hannunka, in a tsaye kake daidai hannunka, in ma a ya kake daidai inda zaka tsinka. Haka Allah ya wannan bishiya ɗin nan shine wa da'at alaihim zilaluha wa zulal qudufuha tazlila wa idafu alaihim bi anatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira. Allah ya ce kuma haka a ainihin ana kewayawa a cikin aljanna bi aniyatin da ainihin koko min fiddatin na azurfa, wanda wannan kokon ana shan abubuwa da yawa a cikin. Allah ya ce kanat qawarira, ta zama ainihin tangaran ne, abin sha ɗin tangaran ne, shine qawarir, shine ainihin a ƙarura kaman kwalaba, shine Hausawa suke ci masa ƙarau. Saboda haka to wannan shine abun kofin da ake aiki da shi, ma'ana aljanna kanat qawarira, qawariran fiddatin qaddaruha taqdira. Kuma shi wannan kokon Allah ya ce na azurfa ne, qaddaruha taqdira, kuma an yi shi daidai gwargwadon cikin duk wanda zai sha. Ainihin baka sha shi ka rage ba, balle ka gan shi banza, baka sha shi ya kasa ba, balle ka ji kana ƙara kwaɗayin wani. A ƙaddaruha taqdira, Allah ya ce daidai cikinka, kana sha yana ƙarewa shi kenan. Sannan aljanna yana shan irin wannan abun. A can cikin suratul a ainihin tarfi kuma sai Allah yake cewa kitamuhu misk.
A ma'ana sai ka gama sha, ƙarshe ƙarshen sai ka je yana ƙara daɗi. E, ba ainihin abun shan duniya ba, in ka fara sha kana jin daɗin sa, in ka zo fara ƙoshi sai ka je yana rage daɗi. A shi wannan kitabuhu miskun ne, yana ƙarewa, yana ƙara ƙanshi, yana ƙara daɗi. Saboda haka duka wannan Allah ya ce tanadi ne yake wa ainihin 'yan adam. A saboda haka a sannan kuma malamai na cewa 'yan aljanna suna cin abinci ne, suna shan ruwa ne ba don yunwa ba. A nan duniya ne ake cin abinci a sha don yunwa, amma a lahira ana sha ne kawai don sha'awa, a ci a more kawai a ji daɗi. Sannan ana sha ana ci kuma ba a bayan gari, ba a fitsari, ba a gumi, balle a ce abincin ya fita wannan wurin. Allah shi ya san yadda yake sarrafa abincin da yan aljanna suke ci. Shi yasa Allah da ya gama komai a wancan ayan da muka faɗi dazu yake cewa nuzulan min ghafurir rahim. Wannan masauki ne da Allah ya tanada na ainihin wanda ainihin gafurin mai gafara ne, rahimin ainihin mai jin kai ne. Saboda haka Allah ya ba mu. To ana Allah yake cewa misalin aljanna wanda aka yi mutane alkawari a cikinta akwai koramu wanda ukuluha, abincin aljanna, ma yukallu fiha da'imun la yafna, har abada bai karewa. Abincin aljanna bai karewa, wannan shi komai daɗi. Aljannan nan yau da a sai an shige ta za a je a ɗan yi wani ɗan casual zama ne, a ce za a yi ko shekara 10 ko shekara 100 ko shekara miliyan 1 ko shekara miliyan 1000 ko shekara biliyan za a yi, in dai an ce yana da ƙarshe. To ɗan adam saboda burinsa, ɗan adam saboda rashin a ainihin rashin kana'arsa, daga shigansu zai fara tunanin to ranar fita fa, bari in shirya ya zan yadda ba zan fita ba a wannan ni'ima ɗin nan. Wannan shi ke faruwa yawanci ko a wurin masu mulki. Mutum zai mulki shekara ainihin 4, ya sake wani 4, inda za a ba shi dama sai ya yi makircin da yana son a maida constitution din ya zama a yi shekara 15. Da haka da haka muna ganin abin da yake faruwa a irin wasu ƙasashe na makwabtanmu. Su ma da duk shekara huɗu huɗu ne suke wannan ɗinsu. Da ya hau ya ce canza ya mai da shi ainihin a shekara 8, ya ƙara mai da shi za a yi ainihin tenuwa guda 3, ya sake mai da shi kawai life. Yanzu yana abin da ya faru gwanan nan abin dariya ma, mutum ba yi da lafiya ba a iya gudanar da mulkin ma, amma haka aka yi murɗiyan, aka yi murɗiyan, aka ce shine shugaban ƙasa, baya so ya sauka. To ma Najeriya na akwai lokacin da aka yi shirin yin haka din aiko aka nemi a mai da ainihin tattam, ai tattam tattam ne ko menene, aka yi ta rigima ne. Allah ya taimake mu dai ba a shigar da shi cikin constitution ba. To dan adam shi duk daɗin da zai ji a ran da ya fara shi, a lokacin da ya fara ya za a abun ya dawwama kawai, kar wannan abun ya yanke. To yasa Allah sai maganin mu yake cewa ita aljanna khalidina fiha abada ne. Eh, abada ne kawai, abun kawai babu karewa, ba wanda ya ce yau ga ranar karewa. Saboda haka ya fi ƙarfin hankalin dan adam. Saboda haka malamai suka ce abin da yasa Allah ya mana wannan sakayyan, shi ma duk wanda ya imani ya shiga musulunci bai niyyar fita ba, don haka ya yi niyya ne ya shiga kawai har abada. To tunda kai niyyan ka shiga har abada, ka yi imani da Allah har abada, shi ma Allah ya saka maka da zaman aljannan har abada. Allah ya ba mu. Saboda haka to shi ne yake cewa ukuluha da'imun, abincin aljanna da'imun dawwami ne, la yafna, bai karewa. Wa zilluha, haka inuwan aljanna ma da'imun shi ma, la tansaku shamsun, rana ba ta ainihin goge shi, li adami fiha, saboda babu rana a cikin aljanna. Saboda haka ga in babu rana ba yadda za a ainihin inuwa kuma ainihin ya koru. Da haka inuwanta shi ma haka yake, inuwanta kuma babu hankaki, tunda babu rana babu komai. A wannan kenan. A sannan malamai suna magana yin aljanna, yanzu a shiga aljanna akan shiga ne da ainihin shekarun ƙuruciya, shekarun ainihin ƙuruciya kamar 32, 33 da makamantansu. Duk yan aljanna shiga daidai wannan shekarun ne. Sannan kuma yan aljanna shiga da tsayin Annabi a Adamu alaihi salam 60 zira'an, zira'i 60. Sannan kuma yan aljanna ainihin za su shiga da kyawun Annabi Yusufa ne alaihi salam. Saboda kowa zai shiga a matsayin kyakkyawa a lokacin da ke ganiyan ƙarfi, kuma ba za a rage ba. Shi yasa aka rawaito cewa wannan tsohuwar ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin miza, irin dan raha da manzon Allah yake yi ɗin nan. Ta zo ta same take cewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a kamin addu'a in shiga aljanna mana. Sai manzo Allah yake cewa wa ya ga miki tsofi suna shiga aljanna? Ai tsofi ba shiga aljanna. Kawai ta kama kuka.
Sai ce wata a'a, ba haka nake nufi ba, cewa aljanna ko tsoho ne ba zai shiga aljanna a tsoho sai ya dawo yaro. Saboda haka to da haka ne ake shiga aljanna. Akwai hadisan da suka nuna cewa ita aljanna turbayarta na ainihin miski ne, duwatsunta da sauran abin da ke cikin na gwal ne da kuma ainihin dinari. Haka kanshi ke tashi a cikinta. Gashi nan dai Allah ya riga da ya gama sifanta ainihin yadda ita wannan aljanna take, abun so ne ga dukkan ainihin a dan adam. Saboda haka Allah ya ce wa zilluha, inuwanta ma la yafna, bai karewa. Tilka ai aljannatu, ita wannan aljannan, uqbal ladzina taqaw, ita ce aqibatu ƙarshen allazina taqaw, wanda suka ji tsoron taqaw shirka, wanda suka ji tsoron shirka dukkan su aljanna ita ce ainihin makoman su. A nattaqaw wa tilka kuma a nattaqaw wa uqbal kafirina, makoman kafirai kuma annar, ita suke ainihin wuta isu ma, al-iyazu billah. Na'am.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
نعم. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. Allah subhanahu wa ta'ala sake cewa a wallazina atainahumul kitaba, wayannan da muka ba su littafi su ne Ahlul kitabi kenan, ka Abdullahi ibn Salamin, kama Abdullahi ibn Salamin wa ghairihi da waninsa, min mu'minin Yahudi, daga mu'minan Yahudawa. A cikin Yahudawa akwai mu'minai irin su Abdullahi ibn Salamin, suna daga cikin ma'ana mu'minan Yahudawa, saboda su ainihin tsakaninsu da Allah suke yi. Daman abin da ke bata duk abin da ka sani a duniya to rashin yi don Allah. Eh, rashin yi don Allah. Idan kana kan wata fahimta, wani yana gaba da kai akan wannan fahimtar, in dai don Allah yake wannan gabar da kai akan wannan fahimta, to in Allah ya da fahimta ta kai gaskiya ne, dole sai ya dawo kanta. Amma in bisa son rai ne, misali don wata manufarsa ta duniya, to wannan ba yadda ka iya da shi, haka ainihin za a dinga tafiya saboda ya san manufarsa daban. Shi yasa wani malami ke cewa afatul aqlil hawa faman ala ala hawa aqluhu faqad naja. Virus da yake bata hankali shine alhawa, son rai. Duk wanda ya rinjaye son ransa, to ainihin hankalinsa ya fi son ransa, to faqad naja, ya tsira. Saboda haka to su ainihin Yahudawa da yawa sun san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda an sifanta shi, an sifanta addininsa. Amma saboda kyama irin ta Bayahude, saboda ainihin rashin tsoron Allah irin na Bayahude, saboda kuma ƙeƙashewan zuciya irin ainihin ta Bayahude, saboda haka yana gani, amma tun da manzo Allah ba a cikin Yahudawa ya fito ba, to da kawai shi ba wannan ne annabin ƙarshen zamani da aka ce ba. Saboda haka da ya dole kawai ya fito a cikin Yahudawa, don su Yahudawa an yi annabawa da yawa a cikinsu. Kawai suka kaddara kawai duk wanda ba Banu Isra'ila ba ne kawai kamar shi ba kowa ba ne. Shi bai Yahude gane yake kamar ran ainihin bai Yahude ɗaya ya fi ran wanda ba bai Yahude a ya fi ran wanda ba bai Yahude ba kusan 1000. Don yanzu za a kashe mutum 1000 wanda ba bai Yahude ba, shi bai damu ba. Amma a kashe bai Yahude guda ɗaya, to shi gane ke kawai kamar duniya gara ta tashi akan taɓa bai Yahude guda ɗaya, saboda mutane ne masu kyama, masu ainihin wani irin al'amura. Shi yasa kuma Allah subhanahu wataala ya sanya su har abada a duniyar su ne ainihin yan kaɗan. Bayan Allah ya ba su duk wani tamkini, duk wani jin daɗi, Allah ya faɗi: ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Ni na fifita ku akan talikai a wancan lokaci, na ba ku ainihin ilimi, wa laqad iktarnahum ala ilmin alal alamin, na zaɓe su a bisa ilimi akan talikai dukkan su. To yasa shi bai hude, in dai ilimin duniya ne, in dai ilimi na duniya ne, to zai ƙarar da ransa kaf akan ilimi na duniya, amma ba ruwan shi da lahira. Ya san yadda zai tsara duniya, ya san yadda zai tsara kobo ya kawo kobo, ya san yadda zai tsara ya mallaki kowa, ya san yadda zai tsara ya manipulating kowa. Aikinsa kenan kullum akan wannan, baya tunanin Gobe alkiyama idan na yi wannan abun bai makomarsa. Misali irin su riba, Allah ya haramta shi, to shi ba ruwansa kawai da Allah ya haramta. Allah ya ce allazina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi takabbadu shahadu min al-masi. A addinin mu, a addinin su duka akwai, to shi ba ruwansa da wannan. Saboda haka shi kawai abin da zai kawo masa kuɗi a duniya. A yanzu ko Amerika da kuke gani tana bin bayan Banu Isra'ila nan kaman za ta mutun nan, ba wani abu ba ne. Tattalin arzikin Amerika gaba ɗaya na Yahudawa ne, gaba ɗaya tattalin arzikin Amerika na Yahudawa ne. To saboda haka kake ga suke bin su kamar za su mutu. Saboda haka ba wani abu ne wannan da Yahudawa sun gina wannan abun. Ba Yahuda shi daman idan ya haifi 'ya'yansa in guda biyar ne, wani yana faɗa mai ce in dai bai Yahuda ya haifi 'ya'yansa in a kaddara guda biyar ko shida ko kaza, to tun daga aifuwansu kowa da sunan da zai sa masa. Kowa da sunan da zai sa masa, kuma da sunan zai dinga kiransa, zai dinga kiran wane. Mai Yahuda zai dinga kiran kowa da sunan abun da dole kawai zai zama a rayuwarsa na duniya. Zai kira misali in ya kaddara wannan dan nasa likita zai yi, zai dinga kiransa kawai likita, doktawa ne. Tun yana gangani fa, tun yana kai shi naziri, abin da kawai zai dinga kiransa doktawa ne. In ainihin injiniya ne ya kaddara wannan dan zai zama, tun yana kai shi naziri kawai sunansa injiniyawa ne. Ba komi ko zai mutu kawai wannan yaron sai ya zama wannan injiniya ɗin nan. In ainihin ɗaya ɗan ya yi nufin zai zama abu kaza ne, to in lauya ne, in barista yake so ya zama, kawai da suna zai daga kiransa tun yana jariri, kawai baristawa ne, baristawa ne, baristawa ne, zai har targetin din sai ya zama wannan abu. Duk ƴaƴansu kowa in dai a rayuwar duniya. Yasa Allah yake cewa ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafiluna. In dai duniya ne sun santa, sun san yadda za su sarrafa ta, amma a lahira gafilai ne. To abin da yake hada su kenan da sauran duk wanda yake addini kyakkyawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya bayyana, Yahudawan suka zo za su masu tambayoyi, suka masu tambayoyi, ya dinga ba da amsa. To a nan Abdullahi bin Salam yana daga cikin wanda aka zo yake cewa ainihin Abdullahi bin Salam shine mai ilimi, yake tambayoyi. In ya tambayi manzo Allah ya bashi amsa, amma kafin nan sai da manzo Allah ya tambaya wannan waye ne, suka ce ai wannan shine mai ilimin cikin mu, shine dan manyan mu, iyayensa duka manya ne, kaza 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 kaza, suka dinga gwada shi. Da aka yi bayani, aka yi bayani, aka yi munazara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Abdullahi bin Salam ya gane gaskiya, sai ce kai ya yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne. To a nan kawai suka jira suka ce a wannan ai shine mafi sharrin mu, jahili ne, da an bai san Allah ba, bai suka dinga faɗin wannan abun. Yawwa, saboda haka shine Allah yake magana ana yake cewa akwai irin su wanda ainihin atina mul kitaba sun san Allah su kam, saboda haka wayannan ba su da matsala. Wallazina atina mul kitaba kabla ibn salamin, su ne wanda sun karɓi, sun yi yahudanci amma kuma sun zo sun karɓi addinin musulunci. Da haka ainihin wayannan sun samu a YouTube, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa zai ba su ainihin a sakamakon su kiflaini min rahmatina, za mu ba su ainihin ninki biyu. Wancan addinin da suka bari Allah ya ce zan biya su, wannan addinin ma zan biya su. Kabla bin salami wa ghairihi min mu'minil yahud, daga mu'minan Yahudawa. To wayannan yafrahuna, suna farin ciki bima unzila ilayka, da abin da aka saukar maka, ma'ana li muwafaqatihi ma indahum, saboda ya dace da abin da ke wurin su. Wa min al ahzabi, daga cikin ainihin al ahzabu suna wa ma adal qisas, abin da ya shafi ambaton ar-rahman, kamar Allah ya ce Allah ar-rahmanu, suna inkarin sai a don me za a ce Allah ar-rahmanu, ma na arifu illa Rahman al-imama. To irin wannan abubuwan suna inkari wasu kenan. Kul ka ce musu inna ma umirtu, ni dai an hore ni fi ma unzila ilayya, abin da aka sauka min, an a'budu Allah, in bauta wa Allah, wala ushriku ilayhi, wala ushriku bihi, kar ainihin na man shirka shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da Allah ya hore ni. Ilaihi ad'u, zuwa ga Allah nake ainihin kira zuwa ga ibada, wa ilaihi ma'abi, kuma nan ne makomata. Na'am.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Na'am. Wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya wa litabata ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala waqi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kadhalika al-inzalu, kamar yadda muka saukar maka da Alqur'anin nan, anzalnahu, ko muka saukar maka nan, to anzalnahu, haka muka saukar da Alqur'anin nan a matsayinsa na hukuman arabiyyan, hukunci ne kuma da harshen Larabci, tahkumu bihi bainan nas, da zaka hukunci da shi ainihin a tsakanin mutane. Saboda haka babu wani annabi da aka aiko illa bi lisani qaumihi, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Babu wani manzo da muka aiko sai dai yana magana ne da irin yaren mutanensa. Duk wani annabi da aka aiko da yaren mutanensa yake magana. Annabi Ibrahima Allah ya aiko shi, ya ba shi kuma littattafan da ake sai mun suhufu. Da aka wannan suhufu Ibrahima nan ko suhufu Musa nan, kowa da yarensa ainihin aka ba shi, ba da ainihin Larabci ko da wani yare daban ba. Akwai wanda aka ba su wanda suke da Hebrew, irin su ainihin Annabi Isa alaihi salam, da yarensa na Hebrew da shi aka ba shi ainihin tabinsa na ainihin Linjila. Saboda aka fassara ta aka yi da Turanci da sauransu. To irin wannan abubuwan duka Allah subhanahu wa ta'ala ke zato mun saukar da Qur'ani a matsayinsa na hukuman hukunci. Qur'ani a matsayinsa na hukunci wani abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya dunkula shi a nan. Idan aka ce abu hukunci ne, iya da buƙatar interpretation. Ai ana gani ko hukunci na duniya a ce ainihin wannan constitution ne, to in kai ba masanin law ba ne, ba za ka iya interpreting na ainihin a constitution ba. Sai ainihin wanda ya zama na ko barista ne ko wani alkali ne gogagge, wani judge ne, su ne suke za su ce maka ai abu kaza ake nufi, sakin layi kaza, abu kaza, kundi a wannan cikin baka kaza, waye kaza, duk wannan ɓangaren su suka sani. In ba suka sani ba, sai ka ɗauka kana karanta ba ka san me ake nufi ba, kuma sai ka koshi da wannan ilimin sannan a yi magana da kai a wannan ɓangare din muna gani. To shi ma Qur'ani Allah ya ce hukuman, hukunci ne. To in ko hukunci ne, akwai ka'idojin da wai don kawai kana jin Larabci to baka isa ka warware abin da wannan Qur'anin yake nufi ba. A sai ka samu wasu bangarori daban-daban ka hada, sai ka samu malamai ka yi nakali. Akwai ilimin da nakalinsa ake yi, akwai ilimin da a ainihin fahimtar mutum ke bashi yau da gobe, akwai ilimin da sai ka biyo su ka ainihin fahimce shi, akwai ilimin da kuma cikin sauƙi za ka iya ainihin ɗaukansa. Shi yasa wani malami ke cewa shi ma Qur'ani haka ainihin yake, Allah ya sauko da shi da yare kusan ainihin kala kala da wannan nau'in nauyinsa kusan kala uku. Akwai abin da in aka faɗe shi kawai in dai kana jin Larabci ba ya kana yi fassara ba, kama a sai qul huwallahu ahad, kawai ka ce Allah ɗaya ne. Da haka Balarabe in dai yana jin Larabci, in ka zo ka ce masa qul huwallahu ahadun, ya san kawai abin da kake nufi Allah ɗaya ne, ba sai ya je gurin malami ya nemi fassaran qul huwallahu ahadun ɗin nan ba. Akwai abin da kuma in ya zo zai nemi fassaransa, ko shi kansa an faɗi wasu kalmomin ba zai iya gane su ba, sai ya nemi masana luga sun gaya masa. Yana kai kawo misali yake cewa kamar yadda Allah subhanahu wataala ke magana ne Musa yake cewa hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa li fiha ma'arib ukhra. Wannan wa ahushu biha ala ganami ɗin nan, in ba ainihin Balarabe na ƙauye mai zuwa kiwo ba, bai san fassaran ahushu ba. Bai san fassaran ahushu biha ala ganami ba, in dai balarabin birni ne. Saboda haka in ya zo ya karanta irin wannan, sai ya tambayi me ake nufi wa ahushu biha ala ganami, sai a ce masa ai makiyaya ne a daji, lokacin da ciyawa ta ƙare a cikin daji sukan zo su samu bishiyoyi irin su rimi ko wani wanda suke ɗan ganye haka ko ɓaure, sai su ɗauki sandan suna karkaɗo ganyen, dabbobin suna ci a ƙasa. To yin haka shine a hushu. To saboda haka yi wannan ko Balarabe ne sai ya nemi wannan, irin kamar yadda ya faru tsakanin Sayyidina Abubakar da wani yake tambayar sa faki hatan wa abba, me fassarar wa faki hatan wa abba? Sai na Abubakar yake cewa faki hatan dai ayan itace ne, wa abban ko ban sani ba. A ake cewa Abubakar kamar kai baka san fassarar wa abban ba? Yace ban sani ba. Ya sake matsa masa, ya ce ban sani ba. Sai ke cewa sai na Abubakar ya masa kai ayyu sama'in tuzilluni wa ayyu ardin tuqilluni idza qultu fil qur'ani bi ra'yi. Idan na fassara Qur'ani da ra'ayina, Wace sama ne za ta min inuwa, wace ƙasa ne za ta iya ɗauka na? Haka kenan wa abban ɗin nan ya ce bai san fassararsa ba. To saboda haka cikin Qur'ani akwai irin wannan wanda ko kai waye ne sai ka nemi fassararsa. Inda sai na Abubakar ce bai san fassarar abu ba a matsayinsa na tun daga ranar da aka fara musulunci, aka fara kira da shi aka fara, saboda haka har aka gama saukar da Qur'ani a gaban sa ya sauka, duk abin da ake da shi ake, amma ya ce bai san fassarar abban ba. Saboda haka kaga kenan balle mu a zamanin yanzu. To irin wayannan dole sai ka neme su. Akwai abin da kuma duk da kake ba za ka iya sanin fassararsa ba, irin su alif lam mim kaf ha ya ayin sad, duk abin da za ka yi dai ka ce Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Saboda haka to irin wannan shine ma'ana Qur'ani hukuman hukunci ne. Sannan in ta zo wajen ainihin a zo a yi driving na laws, a fidda dokoki a cikin Alqur'ani, sai a ce maka sai mujtahidi, sai mujtahidi. Mujtahidi ba wane ne mujtahidi? Sai wanda ya san, ya koshi da luga, ya koshi da ainihin nahawu, ya koshi da ainihin balaga, ya koshi da sarfu, ya koshi da kaza, ya koshi da Qur'anin ya haddace shi, hadisai ya haddace dubbai ɗaruruwa, ya san da yawa, ya san fassarorinsu, ya san ainihin a ɗabi'a na Larabawa, ya san adabin Larabawa. Da akwai kalmar da in an faɗe ta, fassaranta a zahiri daban ne, a adabi fassaranta daban ne. Ya san irin wannan abubuwan dukkansu, ya san mashiga da fita. To wannan shine zai iya sa Qur'ani a gaba ya ce na fidda hukunci kaza. Yanzu kamar yadda Imamu Suyuti yayi, ya fassara abu kaza kaza, ya fassara abu kaza kaza, ya fassara abu kaza kaza. To su sun koshi ne da irin wannan ilimi ɗin nan. To saboda Qur'ani hukunci ne, shi yasa Allah yake cewa mun saukar da shi hukuman arabiyya, hukunci ne a dunkule wanda yake ainihin da Larabci aka saukar da shi. Amma wala yatabata hawahum, wallahi idan ka bi son ran su wayannan kafirai, fi ma yaqunaka ilayhi, abin da suke kiran ka zuwa gare shi nan, min millati, na addinin su, faradan a kaddarce, a kaddara a ce ka bi su, ba da ma za ka min ilmi, bayan abin da ya zo maka na tauhidi, kuma aka ce sai ka bi ka yarda da su, to ma laka min Allah min waliyin, ba ka da wani majibinci ainihin daga Allah, ma'ana ba wanda zai zama waliyinka kuma bayan Allah, wala waqin, ba wani wanda zai hana ka daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala, in dai a kaddara a ce ka bi manufarsu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ana kawo shi a babin misali ne, amma da suka zo suka ainihin ajiye shi a gaban baffansa Abu Talib, tun farkon kira ma ainihin suka ce masa, muna ainihin kiranka zuwa ga ka daina allanta aibobinmu, ka daina cewa Allah guda ɗaya ne, a ja'alal alihata ilahan wahida, ka inna hadha la shay'un ujab. Abun mamaki ne, ko ainihin akwai abin da ake nufi a ce allolin nan kaba hada su ya zama Allah ɗaya, da haka ka daina zagin allolinmu, ka zo mu koma wannan addinin da ka sami muna yin nan, ka koma a kansa. In sarauta kake so, to za mu sauke kowa mai sarauta a nan garin Makka mu baka, in don sarauta kake wannan abin da kake yi. In kuma dukiya kake so, to za mu yi karo karo kaf ƙasar Makka a tara kuɗi, a yi ainihin afilfan. Idan aka tara wannan kuɗin, kuɗin da za a tara maka sai ya fi na kowa a garin Makka, amma ka daina zagin wannan ɗin. To a nan mai gaya musu? Wallahi law wada'u shamsa ala yamini wal qamar ala yasari, da su ɗora rana akan ɓangaren hannu na dama, su kawo wata su ɗora ainihin a ɓangaren hannu na hagu, wallahi ba zan fasa wannan kiran ba. Ai ainihin sai dai in awa halika dunahu, sai dai in na mutu, to wannan kuma ainihin an wuce shi ne. Saboda haka duk wani tayi, ba tayin da ba a yi wa manzo Allah ba akan ya koma addini na ainihin shirka. Saboda haka sai Allah yake faɗi a nan fardan, a kaddarce, in ji malamin tafsiri. Wa yanzu da haka yake cewa to inda a kaddara ce zaka bi su, to ma laka min Allah min waliyyin wala waqin. Saboda haka wannan dai ala babil misali ne ake yin sa. Na'am.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب، يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Na'am, wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya.
وما كان من رسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. Allah subhanahu wataala a wannan ayan yayi raddiwa shubha guda huɗu da mafi yawa kafurai suke yi wa annabawa. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka masa irin wannan ɗaya daga shubha ɗin guda huɗu. Allah ya martanin su a cikin waɗannan ayoyi guda biyu. Akwai guda biyu kuma wanda Allah ya martanin su a wasu ayoyi na baya, kama abin da suke faɗa na wannan shubha ɗin, in dai kai annabi ne, to mali hadha rasul ya kulu da'ama wa yamshi fil aswaq, laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira, aw alqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha, wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura, unzur kayfa darabu laka al-amsala fadallu fala yastati'una sabila. Saboda haka wannan shine salon na farko da suke faɗi. Me yasa in kai annabi ne, me yasa, me ya samu wannan annabin yana cin abinci, yana zuwa kasuwanni, ya zai saye da sayarwa, ya nemi riba, ya zai sayo kayan abincin gidansa, yana kuma cin abinci kamar yadda muke ci, ya kudu da ma yau shi fil aswa, me zai hana a sauko masa da mala'ika? Me zai hana a bashi wata gona ya dinga ɗebo abinci a ciki? Me zai hana a bashi wani taska ya dinga ɗebo kuɗi a ciki, in dai har shi annabin Allah ne? Ai Allah shine ya ba da komai ko? To wannan shine shubhan da suke jefawa kowane annabi. Shi ma manzo Allah suka jefa masa wannan shubha ta farko. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce masa, yake cewa unzur kaifa darabu lakal amsala fadallu fala yahtaduna sabila, tabarakallazi in sha'a ja'alaha khairan min zalika jannat tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura. Allah ya ba da amsa yake cewa ai tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda inda ya ga dama zai sanya maka wannan duk abin da suka faɗi, har ma benayen da suka faɗi, duk da Allah ya ga dama zai sanya maka. Saboda haka ya ba da amsan wannan. Sai kuma ainihin a shubha ta biyu suke za su dinga cewa me zai hana aiko mala'ika, tunda Allah ya da mala'iku, ya aiko mala'ika mana kawai, kaga sai mu yadda. Laula unzila alaihi malak, law ma tatina bil mala'ikati in kunta minas sadiqina. To irin wannan shubhan suna faɗi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajula wa labasna alaihi ma yalbisun. Allah sai ba su amsan wannan ma, walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajula. In ma mala'ikan za mu aiko muku shi, to a suran mutum namiji za mu aiko muku shi, don in mu aiko shi a suran mala'ika din ba ku isa ma ku kalle shi ba, kuna kallon sa ma mutuwa za ku yi. Mala'ika ba mai iya kallon sa a sifarsa ta mala'ika kuma ya wanzu. Saboda haka isoshi da yawa sun faru tsakanin Annabi Ibrahim yana so ya ga mala'ika, tsakanin waye waye da sauransu. To kaga duka zai yadda ainihin suka wanye. Saboda haka da Allah ya ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajula, inda mala'ikan ma za mu aiko, to mutum din ne za mu aiko muku dai. Ta wannan ayan da aka karanta ita ma suna faɗi, suna cewa to in shi annabi ne, me yasa ya tara mata har guda tara? Saboda haka ai annabin Allah me ya dame shi da harkar mata da su kaza da kaza? Saboda haka sai a wannan ayan ta sauka take cewa wa laqad arsalna rusulan min qablika, ai mun aiko annabawa kafin kai, wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya, mun sanya musu mata da yawa, wa zurriya, kuma suna da zuriya, sun haifi 'ya'ya da yawa. Wa anta misluhum, kai ma kamar su ne. Irin Annabi Sulaiman alaihi salam, Annabi Dawud da mahaifin Annabi Sulaiman iya da mata 100 ne. Irin Annabi Sulaiman alaihi salam iya da mata 300 har da wani abu, banda kwarkwara kuma mata kwarkwaransa guda 700. Annabi Sulaiman a mulkinsa Allah ya bashi wannan, kuma annabin Allah ne. Saboda haka to kai balle matan gaba ɗaya ma guda 11 ne ka aura, wanda suka wanzu ma da kai guda tara ne. Da haka in ma za ku ayyara shi, ai akwai annabawa da yawa wanda suka yi wannan. Shine Allah yake ba da amsa a nan, wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriyya. To wannan shubha ta uku kenan wanda Allah ainihin ya kade ta a nan. So sai shubha ta gaba za su dinga cewa in annabi ne ya kawo mana mu'jizan mana, in annabi ne ya kawo mana aya. Sai Allah yake cewa wa ma kana rasulin an ya ce bi ayatin illa bi iznillahi li'annahum abidun marbubuna. Saboda kowane annabi bawa ne kuma abun ainihin a iya da ubangijinsa. Saboda haka to don haka suna cewa saboda haka Allah ne ke ba da izini a kawo mu'jiza, annabi ba da ikon ya kawo mu'jiza. To shine suke cewa in kai annabi ne ya kawo mu'jiza, annabi ya kawo mu'jiza. To shine Allah sai ya ba da wannan martanin, wa ma kana rasulun an ya ce bi ayatin illa bi iznillahi, sai dai da izinin Allah. Saboda haka sai shubha ta gaba suke cewa to in kuma ba haka ba, za su dinga cewa kamar ayar da muka karanta jiya ne ko shekaran jiya, Aw tusqita samaa kama za'amta Allah kisafan aw ta'ti billahi wal mala'ikati qabila. In ba haka ba ka rubto mana da saman gaba ɗaya ta halaka mu. Saboda haka sai Allah ya ba da amsar irin wannan shubhan, kamar yadda sun annabawa baya ma duk ana gaya musu. Sai Allah ya ba da amsar wannan shubha, yake cewa likulli ajalin kitabu, ai kowane abu iya da lokacin da Allah ya rubuta zai zo shi, akwai tahdidun. Saboda haka in lokacin azaban ya zo, shi ma zai zo, amma lokacin sa ne bai zo ba. Sai shi ma ta ƙarshe da ainihin suke gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me yasa za a yi nuskan ayoyi? Me yasa Allah zai kawo abu kaza ya kuma cewa yayi nuskan sa? Ai akwai bada'a, dan Yahudawa suna daga cikin masu faɗin wannan. Akwai bada'a. Abinda ake cewa bada'a shine ka fara abu baka san ba zai bulle ba, sai ka fara, ka fara, kaga ba zai bulle ba, sai ka canza dabara. To wannan shi ake ce masa bada'a. To wai me yasa Allah tun a farko da ya sauko da hukunci, me yasa zai zo ya sake kawo wani hukunci ya ce ya soke wancan hukuncin? An fara wannan ne sai ya ga cewa wannan hukuncin ba zai kulle ba, sannan ya canza. Shi ne suke cewa wannan akwai bada'a. Shi ne Allah yake musu martani a wancan aya, yake cewa ma nan sak min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha. Ba su gane cewa irin wannan kuma kowane abu iya da lokacin aiwatar da shi ba ne. In ya gama aikinsa ko kuma aka kawo wani sabon aiki wanda zai fi dacewa da mutane, sai a ainihin tsaye da wancan din. Shine wannan dabara. To Allah sai ba su amsa ne yake cewa ayyamhu Allahu ma yasha wa yusabbit. Allah yana shafe abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da ya ga dama. In ayan Qur'ani ne ma Allah ya shafe ta in ya ga dama, ya kuma batta in ya ga dama, ya batta ana karanta ta amma ba a aiki da ita. Suna nan da yawa cikin ayan Qur'ani, ana karantawa amma ba a aiki da su. In ya ga dama kuma ya nuskan karantawan, ya yi nuskan aiki da shi gaba ɗaya. In ya ga dama kuma ya yi nuskan karantawa, aikin kuma ana aiki da shi. Duk wannan yana faruwa a babin ainihin nuska, shine yamulla ma ya sha wa sabbit. Ko kuma in ka kuma ɓangaren abin da ya shafi a tauhidi, Allah subhanahu ta'ala yana shafi abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da ya ga dama. Amma wa indahu Ummul kitabi, asalin littafin yana gurin Allah, shi lauhul mahfuz. Sai malaman tauhidi suke cewa a wannan ma'ana Allah subhanahu ta'ala akwai abin da yake bayyanar wa mala'iku. In ya bayyanar wa mala'iku ya ce gashi a zai a yi kaza, a yi kaza, abu kaza na kaddara shi kaza na kaza. Amma akwai asalin lauhul mahfuz wanda shi Allah shi ke dilin da shi. To a lauhul mahfuz dama an rubuta kaza ne, wannan Allah bai canza shi. Amma wannan littafin da mala'iku suka dogara da shi suke kaza, Allah yana iya canzawa. Shi yasa irin wannan littafin ake cewa idan addu'a takan canza musiba, to a Ummul kitabi Allah bai canza musiba, duk abin da Allah ya kaddara bai canza shi. Amma a ɗaya littafin na yamhullahu ma yasha'un, shi Allah yana iya canza shi. Saboda haka in Allah ya kaddara abu kaza zai faɗo wa wane akan abu musiba kaza, in yana addu'a Allah kare ni, Allah kare ni, in da zai sauko kaman girman dutse ne watakila ya kakkarya shi, to Allah sai sauko da shi kaman kashin awaki, sai doki kansa, bai ma san ya sauko ba, ba a fasa din ba dai, amma dai ga yadda Allah ya canza abu. Irin hadisan da suke nuna cewa sada zumunci yana ƙara rayuwa, yana yalwata arziki. Ma'ana da rayuwar mutum a littafin da yake hannun mala'iku shekaransa ainihin 30 ne zai yi a rayuwa. Idan yana mutum ne mai kirki, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, sai Allah ya canza wannan a littafi na kusa kusan, sai ya zama an ƙara masa shekaru, sai a ce ya koma shekara ainihin 80 zai yi a rayuwa. Saboda haka to wannan shi littafi na farko farko kenan. Shi yasa Allah yake cewa to wa indahu Ummul kitabi, asalin littafin yana gurin Allah, wanda wannan na kaddara kenan, bai canza komai a cikinsa. Saboda haka to shine a nan a gurin malaman tauhidi kuma suke fassara wannan ayan da haka: yamu Allahu ma yasha'u, Allah yana shafi abin da ya ga dama, wa yusabbitu, ya tabbatar da kuma abin da ainihin ya ga dama. Yamu Allahu ma yasha'u wa yusabbit wa indahu Ummul kitabi, asalin littafin yana wurin Allah subhanahu wataala ne, la yataghayyaru minhu shay'un, wannan littafin ba abin da ainihin yake canzawa a cikin sa. Huwa ma katabahu fil azali, shine abin da Allah ya rubuta shi fil azali. Wannan shi ainihin shine wanda kake za ake cewa jaffal qalam wa rufi'atil aqlam. Alqalamin ainihin kudura shine ya rubutu a jikin wannan littattafin ko wannan allon. Saboda haka yake kiransa lauhul mahfuz, ma'ana abin kiyayewa, ba isa ainihin canza shi ba. Alƙalamin kudura kuma ya riga da ya gama rubutu, shine jaffal qalam a ainihin warfi'atul aqlam, a rufi'atul aqlam wa jaffal qalam, duk da yana faɗi.
Saboda haka alƙalami ya riga an ɗaga takardun an naɗe su, alƙalamin ma da yake rubutu ta wadan ya riga da ya bushe, da haka babu wani sake sabon ainihin wani rubutu. Alhamdulillah, za mu kwana ne, idan muna tambaya sai mu amsa, idan babu sami addu'a.
Na'am. Alhamdulillah, malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai lada mizani. Kafin amsa tambayoyi muna da sanarwa kamar haka. A yan uwa waɗanda suke kawo waya su ajiye a kan teburin da malam yake karatu, zuwa yanzu ba za a ce an hana ba, amma kowa ya kwana da shirin cewa idan aka ci gaba da kawo to za a kai matakin da za a ce jama'a su yi haƙuri. Don haka kaman hannunka mai sanda ne kamar yadda masu magana suke faɗa. Allah ya taimake mu. Akan makalla sai tambayoyi. Mai wannan tambaya ya ce yana so a masa ƙarin bayani akan salatu tasbih.
To.
Na'am.
Salatu tasbihin nan dai kusan duk shekara ina ga sai an yi tambaya akan.
Na'am.
An yi bayanin, an yi bayanin.
Na'am.
Ba a aje karatukan bayani?
Ya ce yana so ya yi ne yake so a ɗan masa tuni.
Okay.
Na'am.
To salatu tasbihi da ya raka huɗu ake, nafila ce.
Na'am.
Wanda ake yi, wanda an sha faɗi cewa a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana da baffansa.
Na'am. Na'am.
Abbas yake gaya masa cewa a ainihin zai masa kyauta, zai masa baiwa, zai masa kaza, zai masa kaza.
Na'am. Na'am.
Akwai sallar da idan ya yi ta Allah subhanahu ta'ala zai kankare masa zunubansa.
Na'am.
Wanda ya sani da wanda bai sani ba, da wanda ya bisa kuskure da wanda ya bisa ganganci da dai sauransu, lissafa masa da yawa.
Na'am.
To yake cewa ka yi nafila raka'a huɗu.
Na'am.
A raka'an farko idan ka yi ainihin Fatiha, ka ainihin karanta subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, tasbihin nan kenan.
Na'am. Na'am.
Ka yi kafa 15 kana tsaye.
Na'am.
Idan ka yi ruku'i ka yi tasbihin kafa 10.
Na'am.
Idan ka ɗago daga ruku'in kafin ka tafi sujada, nan ma ka yi kafa 10.
Na'am.
A cikin sujada ta farko ka yi kafa 10, a sujada ta biyu ka yi kafa 10.
Na'am.
Idan ka ɗago daga sujadan kar ka miƙe, sai ka zauna.
Na'am. Na'am.
A raka'an farkon ma fa kenan.
Na'am.
Sai ka yi kafa 10.
Na'am.
Sannan sai ka miƙe ka tsaya.
Na'am.
Sai ka yi kafa 15.
Na'am.
A tsayuwan farko farkon nan na tsayin nan raka'a hudun nan duka 15 5 ake yi, amma duka sauran gaɓoɓin kafa 10 10 ake yi.
Na'am. Na'am.
Yawwa, to haka ne ainihin zaka yi, zaka samu ina tasbihi kusan 300 ne a cikinta.
Na'am.
A kowane raka'a kuma 75 nake jin.
Na'am.
Eh, zaka samu guda 75.
Na'am.
Saboda haka idan kai zaka yi sallama, inda dare ne kake nafilan, kai raka'a biyu kana sallama, don an fi son nafilan dare ana yin biyu biyu ana sallama.
Na'am. Na'am.
Inda rana ne kuma zaka iya raka'a huɗu kana sallama.
Na'am. Na'am.
Zaka iya kuma biyun ma ka yi sallama.
Na'am.
A biyu na ƙarshe ma ka yi sallama.
Na'am.
Sannan yake ce masa in kana da dama a ainihin a duk shekara kullum ka yi, in baka da dama ka yi a sati, in baka da dama ka yi a duk wata, in baka da dama duk shekara dai ka yi sau ɗaya, in baka da dama kuma a rayuwarka dai ka samu dai ka yi koda sau ɗaya ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yake gaya masa wannan.
Allah saka.
Masha Allah.
Allah saka da alkhairi. Sai mai tambaya ta gaba ta ce da fatan mala ya sha ruwa lafiya. Ta ce ita ne mijinta Allah masa rasuwa, amma lokacin da ya rasu da aka mata gwaji sai aka ga cewa tana ɗauke da juna biyu. To tana so mata bayanin yaushe ne iddanta na takaba zai ƙare har ta kai ga yadda da wani wanda ya zo neman aurenta.
Ai wannan dole sai ta yi wata 4 da kwana 10.
Na.
Ta kaba ka.
Na.
Ta kaba ka sai ba?
Eh, amma da ciki.
Eh?
Da ciki.
O, da ciki?
Eh.
Eh, Wata 4 da kwana 10 ne.
Mijinta ya rasu. Na.
Wancan kuma na wani abu ne daban.
Na.
Duk fati wata 4 da kwana 10 ne, ba a karawa.
Na.
Eh, kuma wannan kuma ayin bata sauke shi ba ta yi auren ba.
Yawa, to shi ne abin ta tambaya.
Yau wato yauwa.
Na.
Eh, wancan wannan in bata sauke shi ba za ta yi aure ba.
Na.
Wannan kuma a ainihin iddan ta kaba kuma ga yadda yake.
Na. To Allah ya saka da alkhairi. Sai tambayar ta gaba ta ce da mijin nata Allah masa rasuwa tana makaranta a university. To kuma ta shiga ta kaba, an ce ba wanka, ba fita anguwa, ba sauran abubuwa. Tana so ta ji cewa karatun ta da take yi ajiye shi za ta yi har sai ta gama ta kaba, ko kuma za ta iya fita makaranta ta dawo.
To, shi abin da ya shafi takaba, akwai abubuwan da yakan iya zama dole mutum ya fita. Akwai abubuwan da kuma bai zama ainihin dole. Shi abin da ya shafi takaba, a lazimtan gida ya daga cikin sharuɗansa. Rashin ado ya daga cikin sharuɗansa. Lazimtan gida da rashin ado da ainihin miƙa al'amari zuwa ga Allah shine ainihin babban takaba. To, amma a kaddara a ce mace tana zaune a ko wani, kasan yawanci mu abin da yake damun mu, idan muna zaune a gida, muna da yan uwa a gefen mu, muna da komi, za a yi maka komi, sai ka kaddara kamar kowa haka yake. To, akwai mata za ta samu kanta a bariki, ta kaɗai ce ba misali a wurin daga mijinta, mijin nata ya mutu. Daman kuma ta saba tana fita ko ta je ta yi wani abu da sauransu, ko ba mai mata wani abu kawai. Za ta fita ta je ta, in ma kasuwa ne ta je ta, ta lazimci wannan abun, saboda ba za ta yi rayuwa ba sai da wannan. Mu a nan din ai kana da mai ɗauke maka ne. Shi yasa wasu abubuwan da suke wannan ba za ta zama a cikin gida ba. To, duk abin da ya zama na dole, ba a hana ainihin mace fita ba. Dai in ta fitan, ta fita da shirin ta kaba din, kar ta yi ado, kar ta yi kaza, in ta je ta kame wannan abun kuma ya zama shi kadai ne ya ainihin kai ta. To, abin da shafi irin wannan makaranta, in ya kama ta kama cewa dole sai an je irin su exam ba mai maka da kaza, za ta iya lazimtan wannan abun ta je ta yi shi. In kuma ai ana deferring ko ba a deferring?
Ana yi.
In ya kama deferring, ta yi deferring sai next year. Eh, sai next year ta dora. Ana deferring semester, ana deferring kaza, duk akwai mafita ai. Yawa, duk abin da yake da mafita, to mafitan ake yi. Sai dai an ga babu mafitan kuma ya zama dole, to wannan ainihin za a iya yin sa bisa sharuɗansa.
Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi.
Insha Allah.
Sai sauran addu'o'i a karam kallon.
To, Allah biya mana dukan buƙata.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah sa mu cika da imani.
Amin.
Fatiha, salatul Fatih.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.